Rahmatullahi wa barakatuh. Wannan muhimmin saƙo ne zuwa ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Aminu Bello Masari, wanda a madadin dukkan ɗaukacin talakawa masu hawa babura da 'yan ƙurƙura. Kamar yadda sanarwa ta gabata jiya 15 ga watan 1 shekara ta 2020, wanda kwamishinan shari'a Ahmad El Marzuq ya gabatar da doka, ko in ce ya gabatar da wani sashe na 5 a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ya sanya doka akan haramcin hawan mashin da ƙurƙura, wanda an sanya wannan doka za ta fara aiki daga ranar 20 ga wannan wata, ranar Litinin kenan. To a madadin 'yan uwana talakawa, ina so in isar da wannan koke ga mai girma gwamna akan cewa lallai wannan doka za ta kawo cikas ga musamman 'yan uwa talakawa, domin idan aka lura da yanda al'umma ke hawa, ko in ce ke mu'amala da mashin da kuma 'yar ƙurƙura, to lallai wannan doka za ta ci haƙƙi da dama daga cikin 'yan uwa talakawa. Idan ban manta ba, lokacin mulkin Shema an taɓa sanya wannan doka, wanda ƙarshe aka yi ta zama, wanda akwai malamai da dama, ko in ce ƙungiyar Izala ta taka rawa wurin ganin cewa an sassauta wannan doka. Don haka muna fatan cewa wannan doka za a sassauta ta, a ƙara lokacinta domin al'umma su samu su yi walwala. Sannan kuma muna fatan cewa ita wannan gwamnati, ƙoƙarin da take yi na ganin cewa ta kawo tsaro a wannan jiha tamu mai albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa mata akan wannan ƙoƙari da take yi. Kuma mun san cewa ita doka, in aka ce doka, to dole ne sai wani ya ji ba daɗi a kanta. Amma duk da haka muna kira ga mai girma gwamna akan cewa lallai wannan dokai akwai buƙatar a sake nazari akan lokacin da aka sanya ta. Wannan shine saƙon da muke so mu isar da mai girma gwamna, da fatan wannan saƙo zai isa gare shi kuma za a yi ɗauki mataki na gaggawa akan wannan yunƙuri da aka yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki jihar Katsina, ya taimaki al'ummar jihar Katsina, ya kuma ba wannan gwamnati ikon kawo canji na alkhairi.